Barkanku da zuwa Arewa Folktales. Ku taimaka ku yi subscribing sabuwar channel ɗina mai suna Arewa Hausa Novels, ta inda zan rinƙa karanta muku littattafai masu daɗi da kuma darussa a ciki. Sannan kada ku manta ku danna mini ƙararrawar sanarwa ta inda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗora. Na gode. Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Rake, akwai wasu maƙota guda biyu, masoyan junansu. Ya kasance suna da matuƙar kusanci da juna, domin ko da yaushe ƙofofinsu a buɗe suke, haka nan tagoginsu a buɗe suke. Ya kasance ko da magana aka yi daga wannan gidan, to za a ji maganar daga ɗaya gidan. Wannan dalilin ne ya sa suka yi matuƙar shaƙuwa. Maƙotan guda biyu ya kasance suna da ‘ya'ya mata guda biyu, Abida da kuma Fadila. Abida da Fadila sun kasance sun shaƙu da junansu sosai, domin ba su da maraba da ‘yan uwan juna, domin duk abin da za su yi tare suke yi. Ya kasance da Abida da Fadila suna yawo a cikin gari, suna zagaye-zagayensu, suna ‘yan wasanninsu. Sannan wata rana kuma suna rige-rigen zuwa gurin Mama Mai Masara domin su karɓi masararta mai daɗi su ci. Saboda tsabar shaƙuwar da suka yi, sai ya kasance wasu daga cikin mutanen ƙauyen su nemi musu kallon ‘yan uwa, domin ana kiransu da ‘yan tagwaye saboda tsabar shaƙuwarsu. Ko a makaranta ya kasance Abida da Fadila ajinsu ɗaya, sannan kuma tare suke yin komai. Ya kasance idan yau Babar Fadila ta yi abinci suka tafi da shi tare makaranta, to washegari Babar Abida ce za ta girka abinci. Saboda tsabar zumuncin da yake tsakaninsu. Hakan ya sa suka ƙara shaƙuwa matuƙa da gaske. Ya kasance Abida tana da matuƙar ƙoƙari da kuma tsananin basira, domin kowane karatu aka koya, to Abida tana saurin ganewa, in ya so daga baya sai ta koyar da ‘'yar uwarta Fadila. Kowace jarabawa da aka yi musu, ya kasance Abida ita take zuwa na ɗaya, sannan ‘yar uwarta Fadila ta zo na biyu. Ana cikin haka ne, sai ya kasance har sun kammala makarantarsu ta sakandare, sai ya kasance sun fita da sakamako mai kyau. Wannan dalilin ne ya sa nan da nan suka sami jami'a. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa, sai ya kasance har sun gama karatunsu. Sai ya kasance nan da nan Abida ta samu aiki a birni, ta samu aiki a wani babban kamfani, ta inda ita kuma Fadila ta kasance tana zaune a ƙauye ba tare da ta samu aiki ba. Sai ya kasance Abida sai da ta yi duk yanda za ta yi, ta samo wa Fadila aiki a kamfanin da take aiki. Fadila ta ji daɗi sosai, sannan ta yi farin ciki da ya kasance za ta gamu da ‘yar uwarta Abida, za su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Bayan Fadila ta je birni sun fara yin aiki ita da Abida, sai ya kasance an ƙara wa Abida matsayi har an samar mata aiki a ƙasar waje. A ranar da ya kasance Abida za ta tafi ƙasar waje domin canjin aikin da aka yi mata, sai ya kasance sun sha kuka sosai ita da ‘yar uwarta Fadila. Sai ya kasance Fadila tana cewa da ita, "Shi kenan Abida, amma don Allah idan za ki dawo, ki taho mana da tsaraba mai yawa." Sai ya kasance Abida ta ce da Fadila, "Kar ki damu Fadila, insha Allah zan taho miki da kayayyakin da duk kike buƙata. Kawai dai ki faɗa mana abubuwan da kike buƙata." Sai ya kasance Fadila ta faɗa wa Abida dukkanin abubuwan da take buƙata. Suka yi sallama, sannan Abida ta yi tafiyarta. A lokacin da ya kasance Abida za ta dawo ƙasarta, sai ya kasance ta je wani babban kanti, inda ta siya wa Fadila kayan sawa, takalma, sarƙoƙi da kuma kayan chocolate, kayan kwaɗayi, saboda ta san Fadila da son zaƙi. Ko da ta dawo kuwa, sai ya kasance kowa yana farin ciki da dawowar tata. Sai ya kasance sun je ƙauye sun ziyarci iyayensu. A lokacin da suka je suka ziyarci iyayensu, sai ya kasance mahaifiyar Fadila ta saka Fadila a gaba, tana ta faman yi mata faɗa. "Ke kuwa Fadila, Allah ya sawwaƙe miki. Ki kalla fa ki ga, Abida, tare muka haife ku, ni da mahaifiyarta. Tare kuka taso, tare kuka yi komai. Amma a ce har Abida ta samu aiki a ƙasar waje, ke kina zaune kina shirme. Gaskiya ban ji daɗin wannan abun ba. Allah ya sawwaƙe miki. Har a makaranta fa kullum ita take wuce ki. Ke ba ki da kishin a ce kin zuciya kin wuce ta koda sau ɗaya? Gaskiya Allah ya kyauta, Allah ya sawwaƙe miki. Bayan mahaifiyar ta tashi ta fita ta bar ta ita kaɗai, sai ya kasance Fadila ta zauna tana tunani, sai take cewa a ranta, kuma fa haka ne, mama gaskiya ta faɗa. Ya kamata a ce ni ma in ɗan wuce Abida ko da sau ɗaya. Ko da yaushe ita take a sama na, sannan ita take nasara akan komai. Ta fi ni komai, ta fi ni kyau, ta fi ni ƙoƙari, sannan ta fi ni farin jini, ta fi ni ɗaukaka. Gaskiya ya kamata a ce na ɗauki mataki. Bayan sun koma birni sun ci gaba da aikinsu kamar yadda suka saba, sai ya kasance za a yi taron zagayowar haihuwar shugaban kamfanin nasu. Sai ya kasance an gayyaci Abida, amma kuma ba a gayyaci Fadila ba, domin matsayinsu a wajen aiki ba ɗaya ba ne ba da Abida da Fadila. Ya kasance Abida ita ce a saman Fadila. Wannan dalilin ne ya sa Abida ita kaɗai za ta je wajen taron. Sai ya kasance Abida ta je gurin Fadila domin ta zaɓi takalmin da za ta saka. Sai ta ɗauko wata riga wacce ta siyo ta daga waje. Sai ta ga amma takalmanta ba za su hau da rigar ba. Hakan ya sa ta je domin Fadila idan tana da takalmin da zai shiga, ta ba ta domin ta saka. Ya kasance kafin lokacin, a lokacin da Abida take zaɓar kayan da za ta saka domin ta je wajen taron, suna tare da Fadila. Sai ya kasance Fadila ta zaɓa mata kayan da ta tabbatar da cewar Abida ba ta da takalmin kayan. Ta tabbatar da cewar ita ɗin tana da irin kalar kayan a kayan da Abida ta kawo mata. Hakan ya sa ta cika da farin ciki da kuma jin daɗi. Bayan Abida ta je ta karɓi takalmin a gurinta, sai ya kasance ko da Abida ta je gurin taron nan, kowa ya ba abin da yake yi ya juyo yana kallon ta cike da mamaki saboda ganin kyan da ta yi. Ta saka kaya masu kyau da sheƙi, sannan kuma ga wani takalmi da ta saka mai masifar kyau. Hakan ya sa Abida ta burge kowa, sannan kowa yake gaishe ta da girmamawa da kuma mutuntawa. Ya kasance Abida ba ta da wulaƙanci, sannan tana ganin girman kowa, tana mutunta kowa yadda ya kamata. Hakan ya sa take da farin jini, har ma'aikatan kamfanin manya da ƙanana, kowa yana son ta, sannan tana burge kowa. Saɓanin Fadila, Fadila ta kasance tana da matsanancin girman kai da kuma nuna isa. Bayan an gama shagalin bikin ne, sai ya kasance bayan Abida ta koma gida, bayan ta tashi daga barci, sai ya kasance ta ji ƙafarta tana ta yi mata ƙaiƙayi. Sai take sosawa kamar da wasa. Ko da ta tashi daga baccin bayan ta koma, sai ta ga ƙafar ta fara ɗan kumbura. Ba ta yi wasa ba sai ta je ta ga likita. Aka yi mata dukkanin gwaje-gwajen da za a yi mata, ba a ga wata ciwo da take damunta ba. Bayan Abida ta koma gida, sai ya kasance kullum ciwon ƙafar nan ƙara yawa yake yi. Sai ya kasance har ƙafafun Abida sun yi girma sosai, suna fitar da ruwa mai wari. Sai ya kasance a gurin aikinsu ma an tsani Abida. Sai ya kasance mutanen da suke nuna mata so da ƙauna, sai ya kasance a yanzu duk ba sa ma son su ganta. Kuma ga shi dai tana da ƙwazo duk da ciwon da take fama da shi, tana da mai da hankali. Sai suka rasa yadda za su yi su kore ta. Sai suka haɗa taron ma'aikatan kamfanin. Ko da suka taru sai suka ce an yi sata, sannan kuma ana zargin Abida ce ta yi wannan satar. A lokacin Abida ta tsorata sosai, nan fa ta dafa ƙirji take cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma sata kuma ni? To ni wallahi ban taɓa ɗaukar abin da yake ba nawa ba. Na rantse muku da Allah ba ni na ɗauka ba." Sai ya kasance shugaban kamfanin ya ce da Abida, "Kin ga Abida, kar ma ki ɓata wa kanki lokaci. Kawai mun sallame ki, ki je ki nemi wani aikin. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi." Abida tana kuka ta koma gida. Sai ya kasance ta ga zaman a birni ba zai yiwuwan mata ba, tunda dai ba wani aiki take yi ba. Sai.
Sai ta yanke shawarar bari ta koma ƙauye. Sai ta koma ƙauye ta ci gaba da rayuwarta. Wata rana sai ta fito ta zauna a bakin bishiya, ta zauna tana ɗan shan iska. Saboda cikin ga zafi ga kuma ciwon ta yake inda yake zubar da ruwa saboda tsabar zafi. A lokacin da ta zauna tana shan iska ne, sai ya kasance sai ga wata tsohuwa ta zo za ta wuce ta kusa da ita. Sai ta ga Abida, sai take cewa da ita, "Baiwar Allah, me yake damunki? Na ga wani ciwo sai ruwa yake zuba a ƙafarki." Sai Abida ta bata labarin ita ma bata san me ya faru ba. Kawai ta tashi daga barci ne sai ta tashi da wannan ciwon.
Tana yi wa Abida na tsawon sati guda.
Sai tsohuwar nan ta ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki sai ya kasance ƙafar Abida ta fara saɓewa.
Ba a daɗe baiwar Allah, ni ɗin mai maganin Insha Allah zan miki magani, sannan kuma Allah ya yarda za ki warke.
Sannan kuma sai ya kasance wannan ruwan da yake fita daga ƙafar Abida ya fara ƙamewa har ya fara yin saɓa.
Waɗanda suka fi ki ciwo ma na ba su magani.
Kuma sun warke da izinin Ubangiji.
Ba a daɗe ba sosai Saboda haka ke ma Allah ya yarda za ki warke.
Sai ya kasance ƙafar Abida ta warke sumul, ta koma yanda yake.
Sai matan nan suka tafi da ita da Abida gidanta.
Sai ta koma gida, sai ta tar da mahaifiyarta ta haɗa tagumi tana ta faman kuka.
Sai ya kasance kullum
Sai mahaifiyar ta take cewa da ita, "Haba Abida, ina kika je masoyiya? Kin sa ni sai faman kuka nake yi, ban san a wani hali kike ciki ba." Sai Abida ta ce da mahaifiyar tata, "Mama, ki kwantar da hankalinki, kalli ƙafata." Mahaifiyar ko tana kallon ƙafar yarinyar tata sai ta ga ta warke. Nan fa ta rungume ta tana gode wa Allah. Sai Abida take cewa da ita, "Ki yi haƙuri mama, wata mai magani na gamu da ita. A nan take na bi ta gidanta. Ki yi haƙuri, na yi kuskure ban zo na sanar da ke ba." Sai mahaifiyar ta yafe wa Abida. Bayan wannan sai ya kasance washegari Abida ta haɗa kayanta gabaki ɗaya sai ta koma birni. Ko da ta koma sai ta tarar da Fadila tana kuka a kwance, ɗakin sai faman ɗoyi yake yi. Sai ta tsaya cak, kamar wani abu ya mata yawo a ka saboda tsabar tausayin da ta ji da kuma mamakin da ta yi. Sai take cewa da Fadila, "Fadila, lafiya? Me ya faru? Ya na ganki a wannan yanayin da na shiga kwanaki?" Sai ya kasance Fadila tana kuka daga kwance kan inda take, tana share hawaye masu zafi. Sai take cewa da Abida, "Ki yafe min Abida a bisa cutar da ke da na yi." Sai Abida ta ce da ‘yar uwar tata, "Kamar ya kika cutar da ni, ban fahimta ba." Sai ya kasance Abida ta matso kusa da ita domin ta ƙara jin bayani yadda ya kamata. Sai ya kasance Fadila ta ce da ita, "Tabbas kuwa, ni ce na je gurin boka na yi miki asiri domin ƙafarki ta lalace. Ko da na je gurin bokan sai na ce masa so nake yi a lalata rayuwarki. A komai ke kika fi ni nasara, kuma ke kike nasara a komai. Wannan dalilin ne yasa na sa hassada da kuma ƙyashi da baƙin ciki a cikin zuciyata. Nake da burin in ga bayanki. Hakan ne yasa na je gurin boka, shi kuma bokan sai ya ce to za a iya yin asiri a takalmi ki saka, ko kuma idan ina so zan iya in zuba miki guba ki ci ki mutu. Sai na ce da shi gwanda dai na takalmin. Shi yasa da kika kira ni na taya ki zaɓar riga, na zaɓar miki wacce na tabbatar baki da takalminta, domin in baki wanda na kai aka asirce shi. To yanzu kuma asirin naki da ya karye, shi ne ya dawo kaina. Daman bokan ya riga ya gargaɗe ni." Sai ya kasance Abida ta zubar da wata ƙwalla mai zafi don bata taɓa tsammanin hakan daga ‘'yar uwar tata ba. Sai ta zauna daga gefen Fadila, sai take cewa da ita, "Haba Fadila, me nai miki haka? Kar ki manta muna ɗaukan kanmu tamkar ‘'yan uwa waɗanda aka haifo mu ciki ɗaya. Inda a ce za ki samu abin da ya ninka abin da na samu, ba zan taɓa yi miki baƙin ciki ba ko hassada, sai dai in taya ki murna da kuma jin daɗi. Amma kin bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Gaskiya biki kyauta min ba. Babu wata ƙawa da na yarda da ita, zuciyata ɗaya nake gaya wa sirrina da kuma duk wani buri da nake da shi kamar ki. Babu wacce nake da burin in ga na kyautatawa kamar ki. Amma ki rasa da abin da za ki saka min sai dai ki cutar da ni." Kasance Fadila ta riƙe hannun Abida tana kuka, sai take cewa da Abida, "Don Allah don Annabi Abida, ki yafe mini. Wallahi na ga illar hassada sannan na yi nadama. Ba zan ƙara aikata miki abu makamancin haka ba. Don Allah ki yafe mini. Sai ya kasance Abida zuciyarta da ke fara ce, sai ya kasance ta yafe wa Fadila.
Amma sai take cewa da Fadila, "Na yafe miki, amma fa ki sani da cewar ba zai taɓa yiwuwa in ƙara zama da ke gida ɗaya ba kuma, domin ban san me za ki ƙara shirya mini ba kuma nan gaba." Sai ya kasance Abida ta je gidan wasu waɗanda suka yi aiki tare da su, ta ɗan kwana, sai ta ce musu don Allah su bar ta ta zauna kafin ta samu aiki. Suka ko amince mata, ta yi kwananta a gidan. Washe gari kuwa sai ya kasance Abida ta je wani babban kamfani neman aiki. Nan take kuwa da suka gwada ta suka ga basirar da take da shi da kuma ƙwazo. A nan take suka ɗauki Abida aiki. Sai ya kasance albashin da Abida take ɗauka a yanzu ya ninka wanda take ɗauka a baya ninki-ninki har sau 5. Sai ya kasance Abida har ta mallaki gida nata na kanta a maimakon hayar da take da niyyar ta kama. Sai ya kasance Abida ta sai mota, rayuwarta gabaki ɗaya ta canja. Sai ya kasance har ta je ƙauye ta gina wa mahaifiyarta ƙatoton gida. Sai ya kasance hassadar da Fadila take yi da ita da mahaifiyarta ta ƙaru. Domin nan take mahaifiyar Fadila ta kira ta a waya, sai take cewa da ita, "To shashatau, kina ina? Ga ƙaton gidan da waccan ɗiyar albarkar ta gina wa mahaifiyarta, amma ke kina can babu abin da kika yi mini, ko da tafin hannu biki gina mini ba. To saboda haka ina mai sanar miki cewar ke ma ki yunƙura ki gina min gidan da yafi wanda ta gina wa mahaifiyarta." Sai ta kashe wayar tana sheƙa tsaki. Sai ya kasance Fadila ta yi shiru tana ta faman tunani, sai take cewa a ranta, gaskiya dole ne ta ɗauki fansa ta kuma san matakin da za ta ɗauka a kan Abida. Sai ya kasance sai ta yi tunanin bari ta ƙara zuwa gurin boka. Sai kuma ta tuna gargaɗin da mai maganin nan ta yi mata. Ta ce da ita in har ta ƙara zuwa gurin boka domin ta cutar da Abida, to za ta rasa rayuwarta ne. Hakan ya sa ta haƙura da zuwa gurin bokan, sai ta ƙara kissa wani abin da za ta kissa. A nan take ta rubuta wa Abida wasiƙa. Sai ta rubuta mata, "Mu haɗu da ke a bayan gari, domin akwai abin da zan gaya miki a game da Bilyaminu." Sai ya kasance Abida ta je bayan gari, bata ga kowa ba, sannan kuma bata ga Bilyaminu ba. Tana ta dube-dube. Juyowar da za ta yi kuwa sai ta ga wasu maza guda biyu sanye da takunkumi a fuskarsu sun rirriƙe ta hannu bibbiyu. Sai suka kai Abida cikin wani ruɓaɓɓen gini suka ajiye ta, suke ba ta ruwa da ɗan abinci kafin lokacin da Fadila za ta zo ta kashe ta da hannunta. Suna tsayen ne sai ya kasance Abida ta buɗe fuskarta da rufe hannunta da ta yi da fuskarta. Sai ya kasance ɗaya daga cikin 'yan fashin sun kalli Abida da matuƙar mamaki, domin lokacin da suka sato ta bai kalle ta ba sosai. Sai yake cewa, "Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa in kashe ta ba." Sai ya kasance sauran 'yan fashin sun ce da shi, "To meye dalili?" Sai yake cewa, "Akwai wata rana da na yini ina jin yunwa, bani da ko sisi, bani da ko kwabo. Na zo zan tsallaka titi, ita kuma ta taho da motarta sai ta kusan bige ni. Amma a lokacin sai ya kasance ta kiyaye bata bige ni ba. Ta tsaya ta siya min abinci har da ruwa, sannan ta bani kuɗi, sannan ta tafi. Ba zai taɓa yiwuwa wannan alkhairin ita fa a banza ba. Tabbas ba zan taɓa kashe ta ba." Sai ya kasance sun bata ruwa da abinci ta ci ta ƙoshi, sannan suka kai ta kan hanya suka haɗa mata da kuɗi ma, sannan suka sallame ta haɗe da bata haƙuri. Ya kasance Abida ta ce da su, "Babu komai, na yafe muku duniya da lahira, amma idan ba za ku damu ba, don Allah zan so in sami lambar wayarku, domin ina son in ƙara taimakon ku kuma." Sai ya kasance sun ba ta lambar wayarsu da sharaɗin ba za ta kirawo musu 'yan sanda ba. Bayan haka ne sai ya kasance Abida ta je gidan Fadila, sai ta samu Fadila a zaune a kujerarta ta gurgwaye, domin ko lokacin da matar ta yi mata magani ya kasance ƙafarta guda ɗaya ta lalace, sai yanke ta aka yi, ƙafa ɗaya ta tsira da ita. Sai ya kasance Abida ta tsaya cak ta fara yi wa Fadila magana, ta inda Fadilan ta shiga cikin mamaki don ganin Abida tana nan raye da ranta bata mutu ba. Sai Abida take cewa da ita, "Ikon Allah, kin yi mamaki ko? Biki tsammanin gani na a raye ba.
To Allah bai yarda ba, ina nan da raye cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina mai tabbatar miki da cewar ba za ki taɓa yin ƙarshe mai kyau ba. Rayuwarki ba za ta taɓa yin kyau ba, a wulaƙance za ki mutu. Sannan kuma ina mai tabbatar miki da cewar babu ni babu ke har abada. A lokacin da Abida take wannan maganar, ya kasance kafin ta je gidan Fadila, ta kirawo Bilyaminu a waya, shugaban kamfaninsu kenan. Ta gaya masa halin da ake ciki. Sai ya kasance Bilyaminu ya zo da 'yan sanda, sai ya kasance an tafi da Fadila. Ta inda shi kuma Bilyaminu da Abida aka ɗaura musu aure, suka rayu cikin farin ciki da daula da kuma arziki. Ta inda ita kuma Fadila ta ƙare rayuwarta a cikin gidan yari, ga kuma nakasa har ajalinta ya zo. Wannan shi ne ƙarshen labarin nan, sannan kuma hakan shi ne ƙarshen mahassadi ko mai yi wa wani hassada. Allah ya raba mu da hassada. Duk lokacin da mutum ya nemi ya cutar da wani saboda hassada, to fa sai dai ya ƙara masa ci gaba da kuma nutsuwa. Domin in ba a yi wa mutum hassada ba ma, to tabbas ba ya da ci gaba a rayuwa. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kuma don Allah ku taimaka.